Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina yi kowa fatan alkhairi da kuma kyakkyawan zato. Ina yi kowa sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Shamsu Shagon Niga, wanda ina godiya ga Allah subhanahu wataala da ya nuna mana wannan lokacin nan da kasancewa tare da ku dan kawo muku wani program mai matuƙar a ƙayatarwa insha Allahu. A kafin nan, ina jinjina ga masu kallon mu na faɗin duniya ko ina. Ba tare da ɓannan lokaci ba, zan shiga akan ainihin abin da nake so na tattauna akan shi, wato kusan a koyaushe duk lokacin da kuka aiko mana tambayoyin ku ko kuma wasu abubuwa, muka yi ƙoƙari ba ku amsa, musamman daman don ku muke yi. Mutane da yawa suna tambayar game da cewa akwai ɗan dambe da yawa waɗanda sukan ba Alasan wahala kuma su bige shi, saɓanin kuma sai a zo a ga a yi kullun ko Junior Ramadan ya zo ya buge mutum. Musamman kuma dai shi za mu fara da waɗanda shi a yi kullun ya bige waɗanda bayan sun bige shi Alasan ne, wanda na ɗauki mutum biyu jigajigai daga cikin su, wato Garkuwa Cindu, tsohon sarkin dambe, da kuma Dogon Dogo Mai Takwasara, wanda insha Allahu za a je da hujjoji. Wanda kafin in kai can amsa shine ni dai abin da na yi believing cewa a wanda zan fara da shi Garkuwar Cindo. Na yi believing cewa Alasan bai da sa'a Garkuwar Cindo ne, ba wai wani abu ne Alasan ke yi wanda ke ja mai ba ko wani ba, bai da sa'a shi ne, wanda insha Allahu a hotunan da za ku gani na gaba ina da tabbacin bi iznillahi za ku fahimci hakan. Wanda dai a wannan abu ne gama gari, wanda banda su kuma Garkuwar Cindo da shi a Dogon Dogo, akwai mutum ɗaya wanda sai daga ƙarshe, wato Sangam na Kaoji. Amma dai bari mu je akan Garkuwar Cindo. Wannan damben da kuke kallo a halin yanzu, Garkuwar Cindo ne da Alasan Garkuwar Bahagon Shagon 'Yan Sanda, yanda an kai wannan mugu mugun karon batta a cikin garin Kano, wanda ba na tunanin akwai wani kalar duka wanda Alasan Garkuwar Bahagon 'Yan Sanda bai yi ma Garkuwar Cindo ba don ya faɗi, wanda bai faɗi ba. Wanda kuma dama kamar zan ce an shaidi Garkuwar Cindo da cewa ɗan dambe ne wanda yana cin duka, wanda ina tunanin cewa da yawa daga cikin dai a 'yan kallo dambe sun san da haka. Wanda shi ma wannan a Kano ne ake yin shi, wanda shi ma ya ba Garkuwar Cindo lugudan wuta, yanda dai still shi ma Garkuwar Cindo a bai faɗi ba, wanda yana daga cikin abubuwan da nake ƙara tabbatar da cewa lallai lallai bai da sa'a shi ne, saboda dukkan dukan da ya kamata a ce ai mai a wannan damben ma ya yi mai shi, amma Garkuwar Cindo bai faɗi ba, wanda yana daga cikin abin da ni dai a na fahimta nake fahimta cewa kamar shi Alasan Garkuwar Bahagon Shagon 'Yan Sanda ba wai wani laifi ne da shi ba gaskiya, illa bai da sa'a shi ne. Ka duba yadda yanayin damben yake, baya ma kauce ma dukan a Garkuwar Cindo saboda ya rena shi. Abu na biyu kuma, Alasan Garkuwar Bahagon Shagon 'Yan Sanda idan yana dambe da kai, yana da wuya Alasan baya duban inda yake duka, wanda idan da a ce hakan tana faruwa, lalle lalle ina da tabbacin cewa banda shi Garkuwar Cindo, ban tunanin akwai wanda zai iya ɗauke dukan Alasan idan dai har Alasan zai same ka a daidai. Amma Alasan zai iya jewa hannu so biyar ba tare da ya ma samu ɗaya. Ku duba yadda yake ƙyale Garkuwar Cindo na dukan shi, ya ma raina dukan na Garkuwar Cindo, duba da cewa ya mugun gaje da Garkuwar Cindo ne. Amma dai Garkuwar Cindo Garkuwar Cindo ne, amma ka duba yadda yake raina dukan Garkuwar Cindo, wanda idan da a ce lalle damben ne ko kuma abu mutum ke yi wanda ke sa wani faɗuwa, da ko a wannan damben yayi. Wannan damben an yi shi ne shi kanshi a Maraba, wanda kamar dai sauran damben da suke kama, shi ma wannan haka ya kama cewa lalle lalle Alasan babu kalar dukan da bai ma Garkuwar Cindo ba, wanda Garkuwar Cindo ba bai faɗi ba, wanda kuma kowa kowa ya san da haka, da na yi bayani da bai bayani ba, in dai ana magana Garkuwar Cindo, insha Allah duk wanda ke kallon dambe ya san Garkuwar Cindo cikakken ɗan dambe ne wanda ke cin duka, kamar yadda gashi nan kuna gani a halin yanzu. Wanda wannan damben tabbas an shi ne a cikin garin Marabar Yaya, gidan Idris Ɓanɓarewa, wanda bidiyo na gaba kuma da za ku gani insha Allahu an yi shi ne a cikin garin Sokoto, wanda yana daga cikin bidiyon da ke nuna irin wahalar da shi Alasan da mugun dukan da yake ma Garkuwar Cindo. Garkuwar Cindo bai faɗi ba, wanda Yana tunanin kamar cewa shi shine a dalili wanda Garkuwar Cindo, ko in ce namiji mai cin duka, idan da mutum zai dabara shine idan kai mai duka kaga tabbas duka ya kama shi, to fa kar ka bari a jima, kar ka bar shi ya huta, ka ci gaba da kai mai duka, wannan zai kare shi. Amma idan za ka bari yana hutawa, ba yadda za a yi ya kai ƙasa, musamman da irin Garkuwar Cindo. Wannan shi ne damben da aka yi cikin garin Sokoto. Don Allah jama'a ku duba irin dukar da Alasan zai riƙe mai, amma bai faɗi ba, sai da ya sa shi rawa, shi kuma ba ɗan gala ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a ku duba ku ga, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai jama'a, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Garkuwar Cindo ka bugu. Jama'a ku duba ku ga ya kai yana yanda ya jaye shi kuma sai da ya auna shi. Dan Allah wannan bugun bai cancanci ya faɗi ba. Inna lillahi, to inna lillahi wa in la ilaha illallah, la hawla wala quwwata illa billah. Yawwa, kun gani, kun ga, to ku bari ku ga a nan hannun shi ba zai samu Garkuwar Cindo kila ba. Yawwa, kun ga ya zo ta saman shi, wanda a lokacin da a ce ya sake mai wasu dukokin da ya faɗi. To sai mu je shi kuma mu ga ya wannan abin ya kasance tsakanin shi Garkuwar Cindo da ai kullum Garkuwar Goje, wanda shi ne kamar mutum na farko da na ɗauko kafin na ɗauko Junior Ramadan, wato shi ai kullum Garkuwar Goje, wanda a damben da za ku fara gani na farko an shi ne cikin garin Sokoto, wanda damben shi ne fa suka fara yi gaba ɗaya a rayuwarsu, wanda wannan damben ya ƙayatar iya ƙayatarwa. Gashi nan kuna gani za a rabu iya da kowa, yayin da sai shi ga a kullum ma ya yi ma Garkuwar Cindo jina-jina, amma dai damben bai dora faɗuwa ba. Gashi nan kuna gani.
Gashi nan dai ya taso. La ilaha illallah.
Kai, la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
La hawla fi sha'atillah.
Ai kullum Garkuwar La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Ba har sama kai malam. Ku riƙa duba, ai kullum baya kai duka fa, ku duba da kyau ku ga. Baya kai duka sai ya dafa, sai ya auna, wanda nan ne na gaya muku cewa ya bambanta da Alasan a wannan ɓangaren. Ku duba ga Garkuwar Cindo nan na goge jini a fuskar shi, kun gani, wallahi jini ne ya fasa mai baki.
Ayi kullum ne dai da Garkuwar Cindo. Jama'a, ga damben nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kowa ya bugi wani wallahi. Ga Garkuwar Cindo ya kawo hari. Ai kullum yana ta kaucewa. Yana gyara takon shi.
Wato dambe yaron batu iya dambe, duk yadda ake kiran dambe dambe, idan dai haka kalli wannan dambe za ka tabbatar da cewa wannan dambe wallahi ya kai dambe.
Ga jini na a fuskar Garkuwar Cindo, na ga jini ko ina fita yake.
Ana dabaru, ana dabaru. To shi Alasan ko kai ko shi kake duka karin jaye shi, shi Alasan shi ke Ku duba yanayin yadda ai kullum ke kauce ma duka.
Garkuwar Cindo zai shiga. Ai kullum yana mai La ilaha illallah.
Ku duba idan ya kai ya duka shi ko da shi Garkuwar Cindo zai dawo, shi kuma ya sa hannu ya danne shi, kuma idan Garkuwar Cindo ya kawo, za ku ga yayi baya ya riƙe.
Komi na iya Allah ya Allah kawai ya sani. Gashi nan dai. Ga nan Kuma ya buga mai.
Abinda ake so ga duk ɗan dambe, idan na dambe da kai na farko na gani damben da suka yi da Garkuwar Cindo na farko, shi ya tabbatar da cewa a yi kullum cikakken ɗan dambe ne, yayin da aka do wannan damben na biyu ne, saboda wancan na ɗaya ne ya tashi.
Da Garkuwar Cindo. Garkuwa dai na Ga dai damben nan dai.
Wannan shine inda garkuwar shi ai kullum bige Garkuwar Cindo, wanda daga farkon dambe har ƙarshen damben babu inda ya ma Garkuwar Cindo kafa.
Wallahi ga damben nan kamar da kuke gani.
Kuma wannan ke tabbatar da cewa bayan sun yi dambe na farko da shi da Garkuwar Cindo, maybe ya kalla ya ce to ga fa matsaloli na a damben nan namu ne da shi, bara in fito da wata hanya da zan bige shi wadda ita ce zan gani a halin yanzu.
Garkuwa ya kawo Garkuwa ya kawo mugun hari. Ai kullum ya kauce. Gashi nan dai garkuwa na ta cap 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 ɗin shi.
Yau ku duba yadda ai kullum yake kaucewa duka.
Kullum ya kai mai dafa.
Ku duba shi idan Garkuwar Cindo ta duka zai kauce, shi kuma sai ya koma da Garkuwar Cindo.
Ai kullum ya sake da Ga damben nan dai.
Kai, la ilaha illallah.
Ga
Kai sarki, la ilaha illallah wa inna ilaihi raji'una. Wanda sarki Garkuwar Cindo kuma idan za ku diba wannan damben daga baya aka yi cikin Kano, duba da cewa garkuwa kwararre ne, ku duba ya canza kalar dambe yayin da ya sa miro a gaba. Ku duba ku ga, wanda shi ke tabbatar muku cewa eh lalle lalle Garkuwar Cindo kwararre ne, wanda shi ma ya ji ya zauna ya ga shin matsalar ne ta yi me yayi wanda ya sa shi kuma ai kullu ya bige shi da ya gyara, wanda A wannan damben Shiwali kuma gashi ya bayyana sarki sarki ne, ba dai ƙwarewa ba, ba dai iyawa ba, ba ƙwarewa ba dai iyawa ba, sai dai izza. Ku duba ku ga guntun miro ne Garkuwar Cindo ya riƙa sa mai. Ku duba ku ga wannan yanayin damben Garkuwar Cindo ne wanda ke nuna ga cewa lallai a Garkuwar Cindo ya san me dambe. To, na gaba shine Dogon Dogo Mai Takwasara, wanda a yayin yanzu ne kafin ma komai Alasan Garkuwar Bagon Shagon Sanda, Dogo Mai Takwas, Dogon Dogo suna kisa uku ne da babu ko ɗaya, wanda insha Allah za ku gani kuma akwai bayanai waɗanda za su biyo baya wanda zai tabbatar muku abinda nake bayani insha Allahu. Wanda a cikin garin Kano fa Alasan da Dogon Dogo suka fara dambe, sannan Alasan bai dubin wurin da yake duka. Sau da yawa na gaya muku zai iya yin hannu, zai iya kai duka biyar, sai dai ga hannun shi mafi yawa yana wucewa a gefen kunnen mutum. Amma ni dai ban yadda akwai ɗan adam ɗin da hannun Garkuwar Cindo zai sauka a jikin shi, hannun Alasan zai sauka a jikin shi da kyau a ce bai faɗi ba, kamar yadda za ku gani dai a nan. Ku duba ku ga yanayin damben, ku duba ku ga, duba yadda a kun ga ya kawo. To ku duba duka Alasan shi kanshi, za ku ga irin ya kun ga ya kai duka bai fa same shi ba nan, bai same shi da kyau ba yayin da shi kuma ya koma da shi, wanda amma ku tsaya ku ga dukan da ya mai na farko mai kyau. Gashi yau kun ga ya same shi, gashi nan ya buɗa a guje ya bayan fili. La hawla fi sha'atillah, dan laiwa ya ko da magani ba daɗi. Inna lillahi wa buɗa. Wallahi ya cikawa rigarsa iska sai bayan fili. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ku duba a guje, la ilaha illallah. To wannan tabbas shine matsalolin damben Alasan da shi Dogon Dogo. Banda wannan kuma an yi ta yin damben wanda wannan shi kan shi ɗin da kuka gani a cikin garin Kano ne, wanda shi kan shi haka dai damben ya ci gaba da yi, babu wanda ya bige wani. Amma ina so ku riƙa duba irin dukar da Alasan idan yana kai, za ku ga mafi yawa ta gefen kunne take zuwa. Ainihin idan da Alasan yana duba inda Garkuwar Cindo ke duka ya doka, ban tunanin cewa Najeriya akwai mai iya canye dukan shi, wanda shi kashi wannan damben da kuke gani yanzu a yi shi ne a cikin gidan damben Kano, gidan Mamman Bashir Ɗan Liti, gidan a Raba Gaddama, wanda muke jami'ar dambe. Wannan yana daga cikin manya-manyan damben da aka yi wannan shekarar, wato a yi shi Garkuwar Cindo da Alasan Garkuwar Bagon Shagon 'Yan Sanda, wanda a wannan turmin na farko babu shakka an rinjaye Alasan nesa ba kusa ba, wanda kamar gashi nan kuna gani duk wani duka da ya kamata a ce an yi ma Alasan, Alasan ya canye shi. Yanayin cewa ba biye ma Dogon Dogo suka riƙa yin tare ba. Taron Alasan da Dogon Dogo bambancin shi ne ko kuma matsalar shi ne yanayin shi Dogon Dogo yana da rinjayen tsayi ga Alasan, wanda tabbas tabbas wannan turmin Alasan a Dogon Dogo shi ke da wannan turmin, wanda za ku ga masoya ta ɓangaren Gurma da ta ko ina ihu ake Dogon Dogo, har da jama a Alasan kunne yake cewa shi ba tsarar shi ne ba, wanda za ku duba za ku ga ga sunan abokanan shi yan Gurma da ana ta jin daɗi. A daidai wannan lokacin sai Autan Ɗan zai kira a Alasan Garko Bahagon Shagon 'Yan Sanda yayin da yake ba shi shawarwari game da damben, saboda shi problem ne. Wanda a wannan turmin kuma na uku za ku tabbatar da cewa Alasan ya yi amfani da shawarar da Garkuwar Cindo ya bashi, saboda a wannan turmin wallahi sai da aka kwaci Dogon Dogo a hannun shi, wanda shi wannan dan mayan shi ne a gidan damben Idris Bambarewa da ke Marabar Yanya, gidan Raba Gaddama, gidan ɗaukar fansa, gidan ɗauki ba daɗi. Ku duba ku ga wanda Alasan bai yi ko Alasan ko shi ko kake duka shi ka kware shi, shi bin ka yake. Sannan ya zo da abin nan ɗin idan ya buga zai ƙara. Ana yana fara samun Dogon Dogo. Ku duba yadda Dogon Dogo ya riƙa kewaye fili, ya kewaye wannan filin, Allah yadda ya ma Dogon Dogo mangare. Dogon Dogo ya tsayawa a wuri ɗaya, ya zagaye wannan filin insha Allah ya kai so biyar a guji, ko ina gudu yake. Wanda ku duba ku ga, la haula fi sha'atillahi.
Sai da bata kai Dogon Dogo ya ɗan fara riƙe hannun Alasan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kai jama'a, kai jama'a, ku duba, zai buga ya ƙara, bai biye wa Dogon Dogo aka ce tare za a yi ba. Ku duba da kyau kuna gani, gashi bai biye ma Dogon Dogo aka ce a yi tare ba, wanda daga ƙarshe ma dai ya biyo Dogon Dogo, abin kaɗan ya rage ya buge shi, yayin da aka zo aka yi ma Dogon Dogo gata aka karɓi, wanda ba mu san dalili ba har yau. Wannan dai damben shine damben da a Dogon Dogo ya buge Alasan, wanda damben an yi shi ne na cikin garin Marabar Nyanya, wanda ya ɓata wa dukkanin masoyan Jamus rai ranar, kuma ya ɓata ma dukkanin masoyan Alasan rai. Wanda farko idan za ku duba a yanzu, damben da suke ba tare ne ake ba, illa ana yin damben ne yadda aka saba. Zai kai ma Dogon Dogo duka, yayin da Dogon Dogo ya taso shi kuma sai ya jaye, wanda a damben kun ga haka ya ci gaba da tafiya. Damben bai dawo aka rinjaye Alasan ba har ya kai ga bige, sai lokacin da Alasan ya biye ma shi Dogon Dogo aka rinka yin tare, wanda shi kuma yana da Dogon Dogo bai da kari, sannan kuma yana da rinjayen tsawo. To ga ta nan an fara, ku duba ku ga, ku duba ku ga, tare ne ake ta yi, ku duba ku ga. Wallahi wannan shine dalilin bige Alasan da Dogon Dogo yayi a Marabar Nyanya. Banda bayan wannan damben, Dogon Dogo ya sake bin wanda kisa uku ne a tsakani, wanda wannan damben shine kisa na farko wanda shi a Dogon Dogo ya ma Alasan, wanda yana da nasaba da wanda aka yi gidan Ali Zuma diye diye, wanda wannan da turi shi shi ciki da kuma sa kafa a ƙasan kafan mutum kaja, wanda gashi nan da ido mutum zai gani da kyau da kyau insha Allah. Wanda wannan dambe ya ɓata ma Alasan rai sosai. Yawwa, kun gani, duba kafar Dogon Dogo, kun ga yadda abin ya kasance, wanda a Dogon Dogo ya ma Alasan nan, wanda a ka'idar dambe wannan kisan ba kisa bane ba. Dalili kuwa shine saboda tura Alasan ya yi, wanda gashi kuna gani, ku duba hannuwa biyu, ku duba ku ga hannuwa biyu yasa ya tura Alasan garkuwar Bahagon Shagon 'Yan Sanda. Idan muka dawo kuma ɓangaren Ai Kullun da Dogon Dogo, wannan shine dambe na farko da Ai Kullun da Dogon Dogo suka fara yi, wanda an fara yin shi ne a cikin garin Kano, inda damben bai yi kisa ba, amma tun daga nan aka fara ɗauke ba daɗi, wanda ina kyautata shi ya ƙarawa Ai Kullun ƙwarin gwiwar dambe da Dogon Dogo, wanda duba da cewa kamar shi a lokacin ba a yin san Ai Kullun, amma ba gaba ɗaya ba, wanda ɗauki ba daɗi ne dai dama an yi shi a wannan damben, wanda da shi kan shi gaskiya damben bai kisa ba, amma dai an daku, wanda daga nan ne nake tunanin maybe shi Ai Kullun ya samu ƙwarin gwiwa, inda ya ce to bari tun da har haka damben yake, na gane matsaloli na, bari na sayar da za a yi in bige shi, wanda hakan ya tabbata a damben su na gaba, wanda saboda wannan damben shi bai yi kisa ba, dukkan wani abu da ya kamata a ce shi Dogon Dogo Mai Takwasara ya bige a Ai Kullum bai yi ba. Amma me Allah mai iko, sun ya zauna ne, maybe ya yi tunani ko wani abu, wanda da dambe sake haɗa su, wanda shi kan shi damben ya ƙara haɗa su ne a cikin garin Kano, inda ya ma Dogon Dogo wani mummunan kisa wanda ba na
Wannan dambe Gashi nan Ayi Kullum. Ga dambe nan Ayi Kullum. Ayi Kullum ba yau Dogon Dogo kafa. Gashi nan wannan dambe Dogon Dogo ya yi amma da ba. Wallahi Ayi Kullum ya so da Dogon Dogo da kafa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wanda ba shi ne damben su na ƙarshe ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi Ayi Kullum ya suma da Dogon Dogo. Wai ya billahi. Wai ya billahi.
Wanda insha Wannan damben shi kanshi Ya bugi wani, wanda kuma ƙwarewa ta Kullum ta bayyana, da kuma wani abu da kullum ya bambanta da shi da Alasa, wanda yake jawo wani lokacin a za a bugi Alasa, shine rashin kaucewa duka, wanda shi kullum ya faɗi wannan, sannan kuma yanayin jefa duka ba tare da ka duba ba.
Garaba da ana mugun ya mutu. Garaba da dai. Dan kawai ya ɗau zafi wallahi.
Amma ku duba ku ga a kullum bai tsaya yana cewa tare zai yi da Dogon Dogo ba, inda duk damben da za su
Wallahi ya kawo shi amma ya warwado.
Ko ce ya ma Dogon Dogo Lagos.
Ya bashi ya warwado.
Wanda
Ga damben nan dai Dogon Dogo da Ayi Kullum.
A cikin garin Sokoto shi kanshi an yi wani mugun mugun ɗauke ba daɗi a kan ba kyau, ko in ce babu daɗi nama da kanwa. Haka zalika cikin garin Marabar yayin da Alasan Ai Kullum ya bar Sokoto, Ya bi shi can kuma ai kullum ya sanarwa cewa Dogon Dogo ya kawo shi, wanda kuma aka samu su dambe, wanda damben an ci gaba da ɗauki ba daɗi. Idan za ku duba nan, sai da ma ya kafa a Dogon Dogo Mai Takwasara, wanda ku duba ga yanayin damben, kun ga yayin da Dogon Dogo ya taso, ai kullum zai kauce ne, shi ma kuma sai ya kai mai nashi duka. Kuna da gani yadda abin yake kasancewa. Ku duba ku ga gashi nan dai, la hawla wala quwwata illa billah. Kai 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 kai! Wanda wannan damben fa ba shine shi kashi na ƙarshe ba, saboda gab da za a je hutun azumi, gab da za a je hutun azumi an buga wannan damben sau ɗaya har wurin sau uku, wanda still damben mugu-mugun ɗauki ba daɗi ne, amma dai still kisa bai zo ba, wanda wannan ba ƙaramin abin jinjinawa ne ga ai kullum ba, wanda sometimes har dambe yake so ya zama na ma yanzu kamar ya fi kowane zafi, wanda ku riƙa duba kuna gani Dogon Dogo duk lokacin da dan ba haka aka ci gaba da yi da shi, sai da jijjiga ta Alasan sosai. Lokacin da Alasan Dogon Dogo, lokacin da Dogon Dogo duk zai taso, shi kuma ai kullum zai kauce ne, yayin da idan ya kauce shi kuma zai maida shi da nashi dukan, wanda shi kan shi wannan dambe ya burge mutane sosai sosai ba kaɗan ba. Sai kuma na gaba shine Sangon na Bahagon Alka'oje, wanda ya yi alwashi akan Alasan da Alƙanan Bello kafin dot ya bige su, wanda wannan shine kisan da shi Sangon ya yi ma Alasan Garkuwar Bahagon Shagon 'Yan Sanda a cikin garin Katsina, wanda amma dai wannan kisan ba a yanke mai hukunci, duba da cewa wannan shine damben na farko kuma ya bige shi, amma fa ya zo neman fansa ba a bashi ba, wanda ina kyauta zaton cewa insha Allahu ranar bayan sallah za a yi raba gaddama, don wannan 11 ne. Ya zo neman fansa bai bashi ba, wanda shi kuma a kullum a daidai lokacin da Bahagon Alka'oje ya ɗauko su Sangon ya shigo da su Kano, Bahagon Alka ai kullum shi ya fara yama Sangon welcome to Kano, inda ya mai kisa biyu a cikin garin Kano kafin Autan Mamman ya zo ya bige shi da kuma a Junior Ramadan, wanda wannan shine damben da shi a kullum ya bige Sangom ɗin, wanda lalle lalle zaka jinjina ma ai kullum, wanda shi Sangom ya bige a Alasan, wanda kuma a faɗuwa a dambe ado ce ga gwani, wanda ya kai kuma shi ake yi ma. Amma dai ne ba za mu yanke hukuncin damben Sangom da Alasan ba, sai dai da kuma Ali Kanan Bello, sai mun dawo bayan sallah mun ga yadda Allah subhanahu wataala zai sa a kasance, wanda Allah ya ci da gaba da ƙara musu kisa ko kuma su gyara ko kuma su rama. To amma dai in an dawo za mu san ta yadda za mu fassara shi, amma a yanzu babu wanda za ka ce ya fi ƙarfin wani, saboda me? Duk wanda ya bige ka a ƙa'ida shi ya fi ƙarfin ka. To Sangon ya bige Alasan, ya bige Ali Kanan Bello. Na san mutane za su ce a'a, ai bai kai su ba. Abin da zai tabbatar da bai kai su ba ko wani abu shine dai idan aka dawo bayan sallah za mu ga yadda za ta kasance, don ni dai ina da yaƙinin wannan damben sai an ci gaba da yi ne. Ku duba kalar kisan da ya mai, duk sai da ya bibbige ma Sangon baki, daga ƙarshe kuma ya kai shi ya baro. La ilaha illallah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, la hawla fi sha'atillahi. Wanda wannan damben an shi ne a cikin garin Kano. Ku kasance tare da mu gobe insha Allah. Zan ɗauko shi kan shi a wayanda a Junior Ramadan ya bige, wayanda su kuma suna ba Alasan Garkuwar Bahagon 'Yan Sanda matsala, ko kuma in ce sun bibbige shi ma, amma ne Alasan ya Junior ya zo shi kuma ya bige su, wanda wannan ba abin mamaki ne ba, duk wanda ya san dambe ya san hakan za ta iya kasancewa. Jama'a dai kuna tare da Shamsu Shagon Niga, ni na kawo muku wannan shirin, kuma yana da fatan wannan shirin ya ƙayatar da ku. Kuma idan dai abu kai buƙatar na goben, na san a comment duk wanda ya gani idan ya burge, insha Allahu gobe zan kawo muku na shi Junior Ramadan, waɗanda ke wahalar da Alasan, waɗanda shi kuma Junior Ramadan ya bige. Da wannan nake cewa ina godiya da kowa da kowa, dukkanin wanda ke kallon mu a faɗin duniya, ina godiya da fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Da kuma wannan nake cewa a ku kasance da mu gobe jibi gata don ganin shirye-shirye insha Allah. Shirin da za ku gani gobe jibi da gata da citta, duk wanda aka yi insha Allah sai na gobe ya fi shi. Da nan nake cewa jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kasance lafiya.
Yana yi kowa fatan alkhairi. Allah ya kai mu gobe alfarman manzon Allah.